Za mu tashi aya ta 39 a cikin suratu Al-Ma'ida. To, waya ta wa ɗauki waya. Kun ɗauki wayan nan ne? A ba kuna ma da ita ba? To, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير.
قال الله تبارك وتعالى. Amma zai kyau mu dan koma baya, karanto mana wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم.
Wasariqu wasariqatu, kuma da barawo da barauniya, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu biyu a dalilin sata da suka yi. Jaza'an, wannan sakamako ne, bima kasaba, saboda abin da suka tsirfanta, abin da suka aikata. Nakalan min Allah, narko ne daga Allah, ba wanda ya zalunce su suka yi. Wallahu, ka sani Allah, azizun, buwaye ne gagara misali, hakimun, kuma gwani ne. To shi yasa ayar take da alaka da ayoyin da muka ji. Sai ce faman taba min ba'd zulmi, amma duk wanda ya tuba bayan zaluncin shi kenan, ashe sata zalunci ce. Ƙwarai kuwa. Wa aslaha, ya kuma gyara, kaga ya tuba, Allah na tuba, to kuma sai ka gyara ai, shine ba za ka sake koma kan laifin ba. To wanda ya tara abin nan guda, faman taba, wanda ya tuba, min ba'di zulmi, bayan zaluncin shi na sata, wa aslaha, ya kuma gyara, to shikenan, fa inna Allah, shi Allah, ya tuba alai, Allah zai karɓi tuban shi. Allahumma tub alaina. Amin. Saboda inna Allah, shi Allah fa, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahim, mai jin kai. Alam ta'lam anna Allah, shin baka sani ba cewa shi Allah lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na shi ne? Allahu akbar. Yu'adhibu man yasha, yana azaba ga wanda yake so. Wa yaghfiru liman yasha, yayi gafara ga wanda yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, akan komai, akan komai Allah mai iko. Aya ta gaba.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم، من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To kafin fassara wannan aya ga wani ɗan uwa da zai musulunta. To, bawan Allah, kana jin Hausa ko? To, okay, sannan ku. Where you from? From Lagos? Yoruba? Orukomi? Kayode? Ah. Okay, Islam means total maku, total submission and surrender to the teachings of Islam in totality. Islam doesn't mean peace. Some people say it means peace. It's wrong. You say peace through submission. You attain peace after submitting to Allah entirely. That is Islam. Islam is based on five fundamental pillars. These pillars are a necessity for somebody's Islam to be accepted. There are five pillars to be looked into consideration. Number one, we call it the kalima or the creed. You believe there is no one to be worshipped except Allah and Muhammad is his messenger. This is condition number one. Number two, you got to pray five times a day. We Muslims pray five times a day. Early morning prayer, noon prayer, late noon prayer, sunset prayer, late sunset prayer, known as Isha. These are mandatory on daily basis. Number three, you fast in the month of Ramadan. It's the ninth month we fasted, barely, it's not up to 2 months, we finished it. This is important and is condition for one's Islam to be recognized by Allah, the Almighty, the Creator, the Nourisher, the Cherisher, the Sustainer. This is number three. Number four, you give out what we call zakat. Zakat means poor due or legal alms. It's an amount of money fixed in a fixed property, which is given to those that are to be given. You see, those to be given zakat are mentioned in chapter number 9, verse number 60 of the Quran. Details comes to you later. Finally, you go on Hajj. Hajj means just visitation, to visit. But technically, Hajj means an act of worship undertaken primarily in Mecca and the environs. This completes the cycle of Islamic pillars. With these five pillars, if somebody confesses, then he pronounces kalima, he becomes a Muslim bag and baggage. Are you ready to accept all this? Okay. Then I will pronounce these words you're going to pronounce after me. Give him speaker. Say, La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Once again. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Congratulations. Okay, with these words, it becomes a Muslim confirmed. Everything we do, you are going to do as well. Ko kuka kawo shi ko? To sai ku je maza maza ya yi wanka ya kuma samu daman shigowa a yi sallah da shi. Ba wai nan ba, ko da inda kuke. Kun gane ko? Islam forbid some things, like associating a partner with Allah. This is the most dangerous act of disobeying Allah. It is called a shirk. Polytheism. Polytheism is very dangerous. And number two, you avoid all things forbidden, like fornication, adultery, lying, character assassination, backbiting, and the like. Islam is against stealing. In fact, the ayah says, He who steals, cut off his hand. Ayah 38, verse number 5. Of course, if it is your right, you have to be given. That is okay. All right? So this summarizes the message of Islam. Now you are ready for it. So it's also good for the sake of identity to choose a name that you bear. Which name will you prefer? Hmm? Let him make a choice. He's asking us, bro. To ku ba shi shawara mana tunda ya tambaye ku. Ko ku kawo shi ko? Well, Sadiq is a title, it's not a name per se. You will take Abu Bakr like my name, Orukomi Muhammad, for example. That's my name. So you can pick any name, Muhammad, Yahya, Abdul Karim, Abdullah, and the like. But Sadiq is okay, but it's more of a descriptive application than a name. It's not nominal, it's descriptive. All right? So you can take Yahya, Yusuf, Abdullah. Which one? Yusuf. MashaAllah. I'm not saying Sadiq is bad. No, I'm only explaining to you. Okay? So my brother, your name is Yusuf. Yusuf means Joseph. You see, Joseph is Allah's prophet. You see, Prophet Yusuf is a prophet. So congratulations, Yusuf. Ya je ya yi wanka, like I've said, you give him water to take birth. It's not baptismal in Christianity. No, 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 at all. And then we keep on discussing. If you have any question, you can ask me. They will give you my line. We keep on talking for further enlightenment. Thank you. Barakallahu. To, aya da muka ji ta yanzu, Allah ya ce, ya ayyu, ka karanta kuwa?
نعم.
Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzon. Wani manzo kenan? Annabi Muhammad. La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Allah ce masu gaggawa zuwa kafirci kada ma su bata maka riya wannan, ƙyale su. Banni da su. An gane ko? Min alladhina qalu amanna bi afwahihim. Waɗanda suka ce mun yi imani da bakinsu kawai. Amma menene? Walam tu'min qulubuhum. Zukatansu ba su imani ba, ƙarya suke, kaga munafikai ke. Ka ƙyale su kawai. Wa min alladhina hadu, haka daga cikin waɗanda suka ce hadu, ai inna hudna ilai, da suka ce mun yi imani. Shi yasa ya ce alladhina hadu in za'amtum annakum fatamannu in kuntum sadiqin. Ya ku wanda kuka ce hadu mun tuba, inda gaske ne ku yi burin mutuwa bana. Haka ne ayar?
ولم تؤمن الذين سمعون لقوم
Yawwa. Sama'una lil kadhib madalla, kuma sama'una liqaumin akharin lam yatu. Masu yawan sararin mutanen da ba su zo gare ka ba, yan gutsuru tsoma ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza abin da Allah ya faɗa daga inda ya ce. Aka ce min ba'di ko min ba'di mawadi'ihi, sai su canza shi daga mahallinsa. An ce wa qulu hitta, suka ce hinta. Hitta ku ce Allah gafarta mana, sai suka ce hinta, kaga alkama ke. Yaquluna suna cewa in utitum hadha fakhuduhu. Idan kuka je gun Muhammad, in aka ba ku hukunci kaza da ya dace da son zuciyarku, ku karɓe shi. Wa in lam tu'tu fahdharu, in ba shi aka ba ku ba, ku yi fatali da shi. To kaga kuma shi mumini ai baya cewa sai zaɓin da yake so ne. In dai Allah ya zaɓi kaza shi yake so, to shi zaman ka lafiya, ka riƙe abin da araftum. Wa man yuridillahu fitna, duk wanda Allah ke nufin ya fitine shi, fitina a nan shirka, Kafirci kaga fitina ce. To wannan falan tamlika lahu min shay, baka iya mallaka mai komai daga Allah. Ula'ika, waɗannan su ne waɗanda lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, Allah bai nufe su da ya tsarkake zukatansu ba. Fi dunya lahum fi dunya khizyun, a gidan duniya suna da khizyu, suna da jin kunya, suna da tozarta. An gane ko? Kuma walahum fil akhirati azabun azim, a gidan lahira suna da azaba wadda take babba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Aya ta gaba.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Sama'una lil kadhibi su ne masu yawaita sauraron ƙarya, akka masu yawancin as-suht. Abinda ake ce ma suht, wato duk kuɗi na haram, duk wani abu da zai shiga ciki wanda ba halal sunan shi as-suht. Har wasu suna haɗawa da waɗanda duk ke ɗaga farashin kaya ba gaira ba dalili, shi ma suht. Ka sai abin nan ƙaddara ₦1,000, kuma kai ka san in ka sayar 300,000 baka faɗi ba, amma kana burin 5,000 ne. 5,000 shi. To me yasa ake cewa ƙazamar riba? Wa ke son abu ƙazami? To kaga zai buɗe ƙofar suht. To ballantana wanda zai je banki ya ce ga na je banki na taho da sababbin kuɗi mint rapa ta 5,000 sababbi ƙalƙal, zan baka so ka bani 5,500 tsofaffi. Sot ne. Mai dalilin shi? Shi abin da yake nufi wannan sababbin ai za ka iya burge mutane musamman ka je ƙauye. Shi kenan kawai saboda sai ka ci haramun su. To kaga wannan suhtu ne. Yana daga cikin suhtu, misali ka je a auna maka hatsi sai a bakatar da idanunka sai a rage a cuce ka. Hanyoyi na so suna da mutane suhtu ne. Suhtu ne wallah. To sai Allah ce a kame su masu tsananin cin su, kuma dama duk duniya ba masu cin riba irin Yahudu. Miyagun mutane ne. Fa in ja'uka, in suka zo gare ka, fa hukum bainahum, kai hukunci tsakanin su ya rasu. Aw arid, ko kuma ka fita harkar su. Wa in turid anhum, in ka kawo da kai gabarin su, falan yadurruka shay'a, ba za su da kai da komai ba. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, in ka tashi hukunci tsakanin su kai hukunci da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah na son masu alqist, masu yin adalci cikin duk abin da su. Yawanci alqist kan zo cikin hukunci, amma magana takan zo da al'adil. Wa idza qultum fa'dilu, an gane ko? Fa hukum bin nas bil qist wala tusbit. So da alqist adalci a hukunci, da al'adlu adalci a magana, waɗannan suke tafiyar da duniya ta zauna lafiya. Ai kaga misali waccan ƙasa da take kashe mutane a Gaza, duk ƙuduri na ɗinkin duniya duk ta keta su, aka kawo da kai saboda ƴan lele ce. Jinin da ke zuba a Gaza ba mutane ba ne. Da yake munafukai ne, kaga suna rigima da Rasha saboda dan me take yakan ainihin shi Zelensky ko na Ukraine. Su waɗannan su ne don su farare ne ko? Yo, ai gabashin Turai ne. Waɗancan na Gaza ba mutane ba ne. Dubu nawa tun October 2003 wajen fiye da mutum 40 sun mutu. Ana kuma kai. Shi yasa ɗazu muka faɗa bala'in gobarar nan Allah ka ƙara musu.
Allah ka ƙara musu. Muminin ciki Allah ka cece su. Zaluncinsu ya kai zalunci. Sai dai kwantar da hankalinka. In ka ji ganga ta fai zaki, ta kusa fashewa ne. Allah mai da makircin kansu.
Amin.
Aya ta gaba, wa kaifa yuhakkimunaka?
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك.
Na'am.
وما أولئك بالمؤمنين.
Wa Rasulullah wa indahum alhali alwawu lil hal, alhali tare da su akwai at-taura, fiha a cikinta ita mai hukumullah, akwai hukuncin Allah ciki. Thumma yatawallawna min ba'di, sannan su juya baya ga barin haka kai. Wa ma ulaika bil waɗannan ba mu'mine ba ne, mu'minan jabu ne, ƙarya suke yi. Yahudu kenan. Inna anzalna
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce mu muka saukar da at-taura kuma a cikinta akwai shiriya ga kuma haske. Yahkumu biha an-nabiyyun alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyun. Ina da ita at-taura annabawa ke jagoranta mutane, ke hukunci. An gane ko? Suna hukunci lillazina aslamu, ga waɗanda dama sun musulunta sun miƙa wuya. To ana makafiri hukunci da abin da Allah ya saukar ne, bai imani ba da shi. Sharaɗin ai maka hukunci da dokar Allah saboda cewa ka yarda da Allah ne. A rahoton waɗanda kuma wanda sun ne suka ce hadu sun koma zuwa ga Allah, war rabbaniyun da kuma rabbaniyawa, su ne rabbis, malaman yahudu kenan. An gane wanda suke na wal ahbar da kuma malaman nasara. Dukkaninsu dai suna cikin saho na ainihin, ko dai suna cikin synagogue ko suna cikin coci irin nasu da kuma alkana'is wanda suka yi imani. Ai kaga idan kuka koma kissan nan da ke cikin suratul Buruj, mai Allah ya ce qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala. Kaga ai asali ai kaga basarake ne, sunan shi Yusuf Ibnu wato Dhilyazin, ɗan ƙabilar Himyar kuma Batubba'i, wanda ya rayu a wani yanki na Yaman. Sai da'awar Allah ta kai ce shi ma Allah ne, ko kuma zamanin Annabi Isa ne. Saboda babban aikin shi kafirci. An gane ko? Tsafi da bautar gumaka. Sai wani shugaban matsafa da ke fadan shi ya ce, to yallaɓai, kaga shekaru na sun tafi, ka kawo wani yaro a fadan nan naka wanda zan koya mishi wannan hanya ta tsafi, saboda wannan hanya ta mu ta gargajiya ta ɗore. Saraka aka samu yaro aka ba shi. Kisa na nan sharar kisa kuma yani yaron ana kiran shi ghulam, al-ghulamu wa wane ne kuma warrahib.
To yaron kullum zai fita ya je gun wannan boka ya koya mai bokanci ya dawo gida. Rannan ya fita zai tafi, sai ya ji wani malami na bayani kan tsantsar tauhidi. Yana karantar da saƙon da Annabi Isa ya kawo. To mabiya wannan addinin ana kiransu da monks, su ne rabbaniyun. An gane? Branch na Yahudawa ana kiransu al-ahbar. Shi ne yaƙin ba sunan kin ba ku kisar ba kawai. In fito da yadda sunan ya zo ne. To amma mu ƙarasa kisar mana. Ranar ya fita zai je gun boka ya karantar da sai ji wani malami na karantar da tantagaryar tauhidi. Sai ce kai, ni ban taɓa jin wannan. Sai ya tsaya gun malamin, ya je yana kiran shi zuwa ga Allah. To sai ya makara. Da ya je gun boka mai karantar da shi, bokan da iyayen shi ne dama suka miƙa shi ga boka. Sai ya dake shi. Kai me yasa ka makara? Ya yi mashi bayani dai bai gamsu ba. To da ya tashi komawa sai je gun malami ce, gafarta malam, wancan mutum fa ya dake ni. Kuma ka san tsayawa ne a wurinka. Ya ce to in ka zo wucewa gobe ka bi ta wurina, in ya ce me yasa ka makara, ka ce da shi iyayenka ne suka baka aiki. Shi yasa ka makara. Idan kuma ka bar wurin shi ka je gida iyayenka suka ce don me kamar, ka ce wannan malamin ne da kuka tura ni wurin shi ya bani assignment da haka na makara. Yana nan cikin wannan hali sai ranar jarabawa ta zo. Sai Allah ya turo wata dabba murgujejiya mai hatsarin gaske, tana halaka mutane. Ta yi banga-banga a tsakiyar hanya, kowa ta hana shi wucewa. Jarabawa babba. To sai yaron ya ce, Ubangiji ka nuna min idan malamin nan da ke karantar da ni hanyar ka shi ka fi so, to zan jefi wannan dabba da wannan tsingaro, wannan dutse, Allah ka kashe ta. Ya tinkari dabbar, suka ce kai ina za ka za ta kashe ka? Ya ce a'a. Ya ɗauki dutsen ya ce bismillahi rabbi Musa wa Isa, sai jefe ta. Ya dabbar ta mutu. Ya ce kai. To sai yaron ya zama ya shahara, lamarinsa Allah ya fito da shi sosai. Har akan yi kwatance yaron da ya kashe dabba wanda ta so kashe mu. To sai labarin wannan abun ya je kunnin malamin nan nashi. Sai ce na ji abin da ka yi. Ci gaba ta malam, ba ne ba, Allah ne. Allah ne. Ya ce to ina son tabbatar maka kafi ne, daga yau kafi ne. Har nake faɗa, ban sani ko huɗu ba ne yau ba, cewa menene laifi idan almajirin ka fi ka ko ɗan ka fi ka, za ki alfaharin ka ne. Sai ce kafi ne. Ya ce to amma fa za a jarabe ka, za ka gamu da jarabawa, amma duk yadda ta kai ta kawo, karkace ni ne malaminka, don't expose me. To saboda haka to ai abin ba zai ɓoye ba kuwa. Sai yaron ya zama ya shahara yana warkar da masu makanta, wa ubri'ul akmaha wal abras, da masu ciwon baras, leprosy. Malam sai labarin shi ya je kunnen wani bafade a fadan shi wannan sarki kafiri Yusuf ibn Dhilyazin at-Tubba'i al-Himyari al-Yamani. To sai shi wannan makahon bafadan sai ya saɗaɗo, sai je gun yaron ya ce na zo ka warkar da ni. Ya ce da shi ana la ashfi, innama Allah yashfi. Me yake nufi kenan? Ni ba na warkarwa, ne shi ne Allah. In amanta billah shafaka Allah. Kai imani sai kalmar shahada. Shikenan kuwa. Sai ido tarwayi. A shi haka duniya take. To shi ne da ya je gun sarkin Sai mamaki ya kama sarki. Ya ce, ya na ganka da ido? Ce, Ubangiji ne na, Ubangiji na ne ya warkar da ni. Sai ce, ni kake nufi ko? Ni ko? Haka gaɓo ne, galɓautari ne. Sai ce, ina Allahu Rabbi shafani, ba kai ba. Sai ce, alaka rabbun ghairi? Kana da Allah baya gane? Ce, la, Allahu Rabbi. Saboda sai sa aka kama shi azaba iri-iri. To shine sai ce, a'a, wannan yaron ne ya gige ni. Kaga jarrabawa. Shi ne sai suka kashe shi. To yaron shi ma azaba ta sai ce malam ne ya koya ni. Yanzu ne tambaya da safe, ya ci amana kenan? Yaron nan ya ci amana malamin shi? Ku faɗa mana. Ya cika alƙawari? To ai malam ya ce kar ka faɗa. To gashi ya faɗa. A wurin ku yana da uzuri? Yana da uzuri? Me uzurin shi to? Malam ya ga bakar wahala ne ya sai. Kuma ya ita larura takan halatta abin da ya haramta. Cin mushi ba haramun ba ne? Amma in ka rasa abinci sai mushi ko ka ci ko ka mutu, me aka ce ka ci? Ka ci. To suka kashe malami. Ka ji fa? To sai shi wannan sarki ne, ka duk kuma sunan shi mai kyau, Yusuf ibn Zulyadhin. Yake imani da risala Annabi Isa. Baya cikin rabbaniyin ko kuma al-ahbar. To shine ina son ƙarisa ne, in ba ka ba da kyansa kawai mu ɗauko connecting sunayen, amma tunda mun ɗauko mu dire kissa. Saboda haka sai aka kama wannan yaron, sarki ce ba za ka yi imani da ni ba, ce akan me? Kai fa mutum ne. Saboda haka ce sai ce to da kai da kai, yayi appointing mutum uku ko huɗu, ce ku kai shi tsakiyar teku. A tsakiyar teku in yayi imani cewa sarki Allah ne, ku ƙyale shi. Malam an daɗe masu wuta suna da yawa. In ya ƙi ku hankaɗa shi a tsakiyar teku. Kuma teku kaga ba za ka kasa samun kifaye masu haɗari ba, irin su sharks, irin su kada da sauransu misali. To da suka tafi kuma sai suka yi dabara, suka ɗora shi akan doki kamar za a je kilisa, kamar mutunta shi ne sarki ya yi. Sai suka fahimci in dai aka tafi da shi a wulakance kuma yana da popularity saboda abin da ya yi nan. Sai suka yi dabara. To dabara kuma sai ta ci, mutane suka ce, a sarki Ubangijinmu a bakinsu can ya fahimci wannan yaron ya abin arziki, gashi nan zai mutunta shi, har ma kilisa za a kai shi, amma dabara ce. Sai da suka tafi bayan gari sun ga duk idanu babu, suka ce yawwa, ba abin da za mu yi da kai, ko dai ka yi imani ko kuma shi kenan. Amma su wani imani suke nufi? Imanin bogi, a yadda sarkinsu Allah ne. To sai ce Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allah ka isar min makircinsu da abin da ka so. Malam sai jirgin ya kife, duk suka halaka. Shi kuma Ubangiji ya umarci ƙasa ta janyo jikinta ta zo daidai kogin, ya sa ƙafar shi ya fita. Allahu ghalibun ala amrihi. To kaga shi sun ƙare ba abin da suka abin nan. Ina ya kamata ya tafi? In wani ne ranta zai ana kare, kafa mai ci ban baki ba. Amma sai je gun sarki. Sai ce, a kai me dawo da kai? Ubangiji na ne dawo da ni. Wannan malam sai ƙara ɓata mai rai. Ina wannan sun ce duk Ubangiji na ya kashe su. To kaga ba don kafirci ya kamata ya sanu da irin wannan abin mamaki. Sai ƙara haukacewa ya ce da kai da kai da kai ku kai shi ƙololuwan dutse can, in yayi imani tun ba ka ba ku hankaɗo shi ya faɗo ya tashi daga aiki. Aka je ya sake karanta wannan addu'a, Dutsen ya girgiza da su, ya haɗe su, aka neme su aka rasa. Shi kuma ya tashi salin har alin, ya sake koma fada. Ma'ana gani na zo. Haka ƙalubale ne. To shi ne ce ka kar ka wahalar da kanka. Lasta bi qatili. Ni kan ba za ka iya kashe ni. Kana son kashe? Ina so. Ka ji bushewar zuciya. Yasa to abin da za ka yi, ka ɗauko kibiya daga kwari na, ai kun san kwari, gidan kibiya ba, ka cire kibiya, ka auni ƙahon zuci na, sannan ka kira sunan Allah Ubangiji na. Amma kafin haka sai ka tara duk talakawan ƙasarka. Kaga yana da mission, yana da sako. Sai ka tara duk ba da so kake kashe ni ba? Eh, to ka tara su. Duk sai sun haɗu a gaban duniya su ga abin da za ka yi in ya so ka. Kuma wallahi ya yadda, ya amince da haka ɗin. Saboda haka aka tara mutane, aka yi cikan kwari. Ya zo bugujin bugujin cikin izza irin na kafirci. Ya zaro kibiyar, ce bismillahi rabbil ghulam. Ba me yasa baka ce bismi ba? Da ka ce kai Allah ne ko? To shi dama yaron so yake ya tallata tauhidi, ko da jinin shi ne bishiyar tauhidin ta sha. Al-islamu shajara tashrabu min dima'i shuhada. Haka malam ya ce. Malam yaron ya mutu. Ha, mutane suka ce to amanna bi rabbil ghulam. Mun yi imani da ashe shi, ashe kan shi mago ne, huwa ma'ahu. Ashe duk ƙarya ne, duk kwalin bula ne, dubara bula ba za ta yi amfani. To wannan sai ƙara haukata shi. To madadin ya sadoda, sai sa aka tona rami rami, shine qutila ashabul ukhdud. Yasa aka cika ramukan da wuta, sai sa a kira mutane da wa kai imani da Allah, sai ce a sashi wuta. Aka yi musu ɗaya bayan ɗaya. Shine Allah ce qutila ashabul ukhdud annari dhatul waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز
الحميد.
Sura mai lamba 85 Al-Buruj. To cikin waɗanda za a sa a wuta akwai wata mace da jaririnta mai shan nono. Ta ce na imani da Allah, ce za ki shiga wuta kuwa. Sai ta ɗan razana. Ɗanta da ke shan nono ce isbiri ya umma. Amma ki haƙuri. Da haka suke cewa yaron da ke yaro mai shan nono ya yi magana, yara guda uku ne. Suna shan nono, amma suka yi yaro mai shan nono yana magana ne? Ba ma a tarihi an samu mutum uku. Ana san duk kun san su ko? Farko akwai Annabi Isa. Akwai kuma wa? Yaron, akwai yaron Juraiju. Juraij, ba Julaibiyu ba, Juraiju ake cewa. Sannan na uku fa, shi wannan yaron. Yaron ɗan wannan mata a fadan sarki Himyari at-Tubba'i Yusuf bin Dhulyazin. Kissar ke. To an ka tashi fassara Mutul Sal'ud za ka samu kisoshi aurare da yawa. To abin da nake cewa a nan wurin, sai Allah ta'ala ya ce, Alladhina aslamu lilladhina hadu warrabbanu al-ahbar bima stufidhu min kitabillah. Saboda an ba su kulawa da littafin Allah. Nan ne malamai ke cewa littattafan da suka wuce hum istufidhu, su ne masu gadinsa, amma Allah bai ba wani ƙur'ani gadin shi ba. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahafizun. Suratul Hijr aya ta 9. Shi yasa ƙur'ani ke da kariya, ba shi da contradiction ko interpolation. Amma sauran littattafai Allah ce bai mastufi, su aka ba su kariyar shi, sai suka sa son zuciya. Araftum?
Na'am.
Wa kanu alaihi shuhada, kuma su shaidu ne akan haka. Fala takhshawun nasa wakhshawni, kar ka ji tsoron mutane, ka tsorace ni kawai. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku sayar da ayoyina, dokokina da ɗan tamanin duniya ɗan kaɗan. Wannan magana masu hukunci ne, ga mai gaskiya ka ba mara gaskiya saboda abin duniya. To kar ku sayar da ayoyina da dokokina da tamani ɗan ƙanƙani na duniyan nan. Kuma ku sani, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul kafirun, to kafirai kenan. To nan akwai iskali sosai wajen fahimtar ma'anar ayar. Fa ulaika humul kafirun, humul zalimun, humul fasiqun. Ba guda uku ba ne? To sai ka tattara su ka ce to ashe wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne. Na'am. To da wannan ne khawarijawa suka bata. Haka Ibn Abbas, Allah ya kara mai, Sayyidina Ali ya tura shi yayi debate da su, suka faɗi warwar aka. Daga ciki sai ce to shikenan, ka ce duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah saukar kafiri ne, mu tsaya kan wannan. Eh, to nawa za ka kafirta kenan a duniyan? Hmm? Allah ya hukunta قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Mu'minin su rinsa ido. To kenan kaga hukunci ne. Sai mutum ya fita sai ga mace ta burge shi, ya sake kallon ta, kafiri ke. A shi ma lam yakun bi anzalallah, da abin da Allah ya sauka. Dan ka gane kwabar masu cewa wani kafiri ne. Look, duk wanda ya tabbata a musulunci da imani baka isa ka fidda shi ba sai da dahir cewa fita daga imani din. In ka ce wani kafiri ne, kalmar za ta yi yawo ta nemi gun shiga. In ta rasa sai ta dawo gun wanda ya faɗa ta shige shi misali. Haɗari ne. Shi yasa lazimul kufr laysa bil kufr, ƙa'ida ce gun malam. In ka ga mutum ya kafirci, kar ka ce kafiri. Akwai abin da muke kira definity da kuma characterization. Ma'ana ka siffata aikin, kar ka yi ta'ayi. Wane aikin nan kafirci, kar ka ce kai kafiri. Aikin za ka fara kallo tukun. Ban gane ko kun gane. Idan ka ga mutum misali yana aiki sai ka ce wannan aikin na 'yan wuta ne. Kai ba shi ba ne. Amma ka ce kai kafir, to ya ka ƙara magana, to me za a ce? Aikin za ka kai wa attack, abu kaza kafirci ne. Ko da Hausa ne in ka ce ba na son shashanci, ai ba shi da muni kamar ka ce da shi kai shashasha ne. Ai ka gama da shi. To a har kullum yana daga cikin mushkila ka sifata aikin, shine characterization. Aikin nan laifi, ma'ana ka mai da hankali. To sai ce, ya zama kafirci ta ya to then you talk. Sai ka ce saboda dalili kaza da kaza. An ƙara ba shi duk hujja da ta kamata. Ya ce duk da haka shi zai, to daga nan ya zama kafiri. Shi ke. To kuma wannan alƙali ne zai saboda gudun baragada. Yana daga cikin kuskuren da a da'awar sunna aka samu a farko a ƙasar nan, kafiri kafiri. Na'am, aikin ya kamata ku fara attacking. Kun fahimce ni ko? Saboda haka wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to kafiri ne. Alƙalin da ya karɓi cin hanci ya yi hukunci na son zuciya, kafiri ne ko ya aiki irin na kafirci? Na'am? To kaga wannan shine tausif, characterization. Kana sifata aikin ne, amma ta'ayyin ka ayyana ka ce ka kafin, la, sai ka zube masa hujja rututu tukun. Me yasa ka eh wallahi na ga in ban yi haka ba zan halaka. Kaga yana da uzuri kenan. Kai ka kai shi wuta. Ha? Misali, to daga wannan zaka fito da hukunci da yawa. Matarka kaka ce da ke shashasha ce. A'udhu. Ai tafi ƙarfin haka matarka. Ina ma ka ce ba na son shashanci. Ma'ana ga shashanci can a zaune, karki jaurin da Allah.
Amma in kika ce ke sha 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 ce, shi mai ruwa uku da ka gama da ita, ba ka kyauta mata. So haka akwai tausif, characterization, akwai ta'ayyini, ka ce kai ne kai zeroing, ka ce wani ne. Ƙarƙashin wannan ne malami suka ba da ansa kan ma'anar kafirai kafirai kafirai. Amma wanda ya ce abu kaza da Allah ya haramta halal ne, ya faɗa ƙarara, a to wannan ya ba shi da uzuri kuma. Yana jan ja da Ubangiji. Wace da ku zina laifi ne? A'a, kamar shirmin da wata kotun ECOWAS take wani baran kaɗa ma, wai dokokin blasphemy, cin zarafin annabi, ai watsi da dokokin, ko kuma a so. Haka jan ja ne da Ubangiji. Musulmi ba zai wannan mai kuma munafiki ba. Allah kuma ya tsare.
Amin.
Wa katabna alaihim.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Na'am.
فمن تصدق به فهو كفارة له, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Wa katabna alaihim fiha, mun kuma kafa musu doka a cikinta. Kar ku manta a tauran kenan. Eh. Katabna ay faradna alaihim, mun rubuta musu doka rubutacciya fiha a cikin at-taura. Na'am. Annan nafsa bin nafs, rai in ta kashe rai a kashe ta. Kun gane ko? Wannan shine in kai ayi. Shi Allah ta'ala ke cewa me? Walakum fil qisasi hayat. Cikin qisasi akwai wanzar da rayuwa. Wanda ya san in yi kisa za a kashe shi, a ci sai da dara ai. Ai daga cikin abin da ke kawo ma al'umma matsala a rayuwa, ka yi laifi ka zauna lafiya. Yana daga cikin kuma cutar Najeriya a yau. Impunity. Ga laifin, ka sani ka ce ɗan wane ne. Wani ɗan uwa alƙali yake gaya min, shiga ce malam ka gani alƙali ne. Amma aka yi min transfer daga wuri kaza aka mai da ni ƙauye, saboda na sama da ni ya turo kira na yi a waya. Namun ne za ka yi masa kaza, kuma sata yi. Namun. Ce laɓe ya laifi ne, ce namun, na ce namun. Akan wani aka yi mai transfer aka mai da shi kawai. Na ce rabu da su, ka ci gaba da yi. Fitar su. Za ta yi halinta ita gaskiya. To kaga wanda ya kamata ya maganin laifi ne yake ce namun, namun, namun. Shi kuma adalci makaho ne, ba ruwansu da waye kai. Kai ai maka. Sai ya zauna lafiya. Amma in dai da wani ɗana ne na gida, kai ko business ka buɗe, ka ce ba komai na gida, kowa ya zo ɗiba abin da yake so, za ka karye. Haka ne? Ka buɗe harkar zirga-zirgar jirage ka gani, ko sufurin mota, kawai ɗan gida ya ɗauki jaka, ai namu ne, ku bani kaza kaza, ba ni first class, wallahi za ka karye, ɓal kuwa. Amma idan ka ƙi, ka kanne, ka cije, to abin sai a kai labari, in ba haka ba za ka yi bantanka ba. Me ke jawo wannan son zuciya? Mun rubuta musu cewa wanda ya kisan kai ai a kashe shi. Wal aina bil aini, wanda ya kwakule ido, kwakule mai ido. An gane ko? Wal anfa bil anfi, wanda ya tumbuke ma wani hanci, ko kwantar da shi, ko tumbuke hancin shi. Kun gane? Wal udhna bil udhni, wanda ainihin ya kwanto ma wani kunne, in kwantowa ne, in ya tsinke mai kunne, shi ma tsinke mai nashi. Shekarun jiya can shi dai alƙalin ne yake ce da ni, wallahi malam mace ce ta yau mijinta ta'addanci, ta watsa masa wannan ruwa mai dafi da ake cewa ya masa menene ne? Eh, ta lalata mai halitta. Amma daga zuwa cin hanci, a ƙyale ta aika za ta ku danne ta, ku watsa mata ita. Rai ya fara yi misali.
Idan babu in kayi a yi maka, shine malamai ke cewa wato man aminal uqubata asa al adab. Wanda ya ji babu komai da zai faru sai ya munana hali. To yana daga cikin ciwon Najeriya yau. Allah ka gyara mu.
Amin.
Kuma shugabannin nan da dukkanin talakawa duk muna zuwa ƙasashe na waje muna ganin yadda doka take aiki. Ka yi a taɓa ka. Wallahi in ka wuce traffic light, ka wuce ka gani. Traffic an baka danja ka wuce ba mai bin ka. Za ka gani ne kawai a cikin system ɗinka. Saboda sun ci gaba. Wata ƙasar ma sun ce speedometer, malejin gudunka na mota, sun yi wata dabara sun haɗa da account number ɗinka na banki ne. An yi maganin maraji. Da ka wuce abin da aka ce kaza kaza kilomita, da ka wuce sai ka ji zurrrr da bitin. To ka yi gudu kuwa? Kuɗi? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kenan ko dan kuɗin ka misali. Akwai malamin da ya ce wallahi ni mutum ne wanda nakan saki baki. Ƙarya takan gudana a bakina sai dai ma Allah alƙawari duk lokacin da na kuskura ƙarya ta ginto bakina na yi ma Allah alƙawarin ba da dinari kaza. Na ɗora ma kaina. Ya ce saboda wallahi fidda kuɗin na haƙura da ƙarya. So wani lokaci sai ka samu self discipline, kai ma kanka tarbiyya. Kai ma kanka tarbiyya. Idan ka san abu kaza saƙo ne, shaiɗan ya ja ka, ka ce da rai kin ja ni kuwa wallahi sai ka yi raka'a ainihin 50 yau, sai ki raka'a 50. Sai ka yi dambe da ranka, ka ce wallahi ba za ki yi bacci ba. To me yasa Allah ya ce wani hannafsa anil hawa? Ya hana ta. Ai sai ka samu self discipline, to shi ke mana wahala. Saboda haka an rubuta a Attaura in kun yi kaza, kunni kunni, wasinna bisinni, wanda ya tumɓuke haƙori ku tumɓuke mishi. Amma wal juruh qisas. Idan ka raununuka ne ayi qisasi. Shi qisasi sai a kintace me ya kamata yi. Ya ji masa rauni. Faman tasaddaqa fa kafarta fa huwa kafaratullah. Wanda ya sadaka da waɗannan abubuwa to kafara ne gare shi. Misali to ga abin da ya maka za mu sai ka ce wallahi na yafe mu. Ka babban abu ne. Ga dokar ba a hana ka ce ka yafe ba. Yafi yana da kyau. Wa man lam yahkum bima anzala, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun. Azzalimai kenan. Kaga na farko fa ulaika humul kafirun, sannan humuz zalimun, sannan kuma humul alfasiqun a ayoyi na gaba. Hanal waqt, lokaci yayi? To da mun so mu ala kulli hal waɗannan su ne. Allah ka ƙara mana fahimtar Ƙur'ani, ka ba mu ikon in muka fahimta ka ba mu ikon aiki da shi, ka ba mu ladan aiki da shi, ka haɓaka imaninmu, ka sa mu kasance cikin bayanka nagartattu waɗanda ka yarda da su ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.